'Yarki tun tana wannan kankanuwar kin haife ta a jake, tun kafin abin da ya sa ɗauko 'yarki ta san wanda za ta aura, tun kafin a yi aure ake tanadin wannan mijin da zaki zauna da shi lafiya. A matsayinki na uwa, za ki ci gaba da yi wa 'ya'yanki addu'a, za ki gyara kanki tukunna a matsayinki na uwa, ki zama mai gaskiya, mai riƙon amana, ki zama to mai zumunta, ki zama to mai koya wa 'yarki, kina monitoring ɗin harshen 'yarki, kina sanin menene 'yan nan naki take faɗa, in ta yi ba daidai ba, ja ta a jiki, duk duniya baki da ƙawa irin ta. Alhamdulillah, shi yasa ban kira Dungal ƙauye ba, saboda a matsayin mu na iyaye yanzu mun riga mun san waɗannan 'ya'ya namu za mu zauna da su ne, mu ja su, mu zama da su ƙawaye. Jahilci ne ki ce 'yarki ba ƙawarki ba ne, wallahi babban jahilci ne. Domin idan yarinyar nan ta tsira, wa auren da za ta yi, wallahi za ta nema miki aljanna da wannan auren. Aurenta da ta ci riba a ciki, mun san tarihin wannan bawan Allah da ya tafi yana gida, suna gida ɗaya da babanta, yarinyar da babanta da mijinta suna gida ɗaya. Baban na ƙasa, ita wannan tana sama. Tana saman gidan. Mun sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi yaƙi. Lokacin da ya tura shi yaƙi, sai babanta ba shi da lafiya. Ba fa wani unguwa za ta je ba fa, ba wani unguwa za ta je ba. Gidansu yana, gidan baban yana ƙasa, matakala kawai za a hawa je sama a sako. Sai ta tura, ku ga irin biyayya, bin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sanin darajar aure da kimar aure da martabar aure da ta sani. Wannan bai sa ta tashi la baba ba shi da lafiya ta sako rururu daga sama ba, a'a. Sai ta tuna fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ya tura shi yaƙi. Sai ta tura gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam a gaya masa tana neman izini, amma babanta ba shi da lafiya, tana so ta sauka ta je ta gaida baban. Sai Annabi ya ce me ne mijinta ya gaya mata kafin tafi? Sai ta ce mijinta ya ce mata idan baya nan kar ta fita. Muna jin wannan? Mijinta ya ce mata idan baya nan kar ta fita. Mijinta ba Allah ba ne, amma ta sani tana biyayya ne wa Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, domin shine Allah ne ya ce arjalu qawwamuna 'alin nisa bima faddala Allahu ala ba'dihim ba'd ko wa bima anfaqu min amwalihim. Haka ne ko? Allah subhanahu wataala shi ya sanya maza su zama sama da mata, saboda muna buƙatar tsaro daga babanki zuwa mijinki zuwa ɗanki zuwa wanki zuwa ƙaninki, duk wannan mace tana buƙatar tsaro. Ba inda aka ce mace a sake ta sakaka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta bi umarnin mijinta, ta bi umarnin mijinta. Wannan shine ci gaba a rayuwarta. Ta bi umarnin miji. Baba jiki yayi tsanani, jikin baban ya kara yin ciwo yayi tsanani, aka sake tura aka gaya mata, bata je ba fa. Sai ta sake tura gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam a gaya masa cewa jikin babanta ya sake yin tsanani, ko za ta iya zuwa? Sai ya ce ta bi umarnin mijinta. Ku duba, a karo na uku baban sai ya rasu, bata fa sauka ta zo ba. Da ke ne sai ki ce za ki tsine mata albarka, saboda kina gani kina son ki comparing kanki da ubangijin da ya halicce ki. Ita biyayya take wa Allah, ta bi Allah ne saboda tana son auren ya zame mata tsira. Kar ta zo ta zauna auren da kawai ta zo ba ibada take yi ba, kawai ta ɗebo ruwan dafa kanta ta shiga uku a cikin auren. Ba wannan ta yi ba. Da aka je bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa sallah, an ta an binne shi, sai ya ce a je a mata albishir, saboda biyayyan auren da ta daure ta zauna nan, Allah ya yi wa mahaifinta gafara, ya ba shi aljanna. Ke yau ba za ki ji daɗi yau mahaifinki, iyayenki su tsira su samu aljanna ba saboda aurenki? Ba za ki so ba? Ashe in haka ne, duk haƙurin da ake yi a aure ashe bai taɓa faɗuwa ƙasa banza ba. Ashe haƙurin da zaki yi a aure ashe akwai riba a ciki. To wannan zaki fara rayawa, ba inda aka ce miki wai zaki zo duniya ba akan jaraba, babu inda aka gaya miki akan layi. Dole mu zo duniya akan jarabawa, dole mu so Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, mu bi tsari irin na musulunci. Shi yasa da farko na fara alfahari da Dungal da ilimi. Yau in zan muku magana, zan yi magana da harshen da za ku fahimce ni ne. Amma yau da babu ilimi a Dungal, duk abin da zan faɗa ba za ku gane ba. Mun gane wannan? Shi yasa kika ga in kiga mata daga Dungal yanzu an zo da matan Dungal yanzu da mata da ki same ta a cikin Bauchi, babu bambanci. Ba za ki gane wanne ne na Dungal, wanne ne na cikin gari ba, saboda kina ganin su dawa ilimi ya haɗa mu. Haka ne, mun gane wannan? Wannan shine kwalliya ta rayuwa. Yarki da farko tukunna ki zamanto mai addu'a cikin wannan Ramadan ɗin da muke ciki.
Ki ƙara addu'a, ki zamanto mai addu'a. Kina roƙon Allah ya gafarta miki laifuffukanki, kina roƙon Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka darajar mijinki, kina roƙon Allah ya ji kan iyayenki in ba su da rai, idan suna da rai Allah ya raba ki da su lafiya. Kina roƙon Allah, Allah ya raba mijinki da iyayensa lafiya, in sun kuma riga gidan gaskiya Allah ya ji kansu da rahama. Kina buɗawa malaman ku na cikin dungal, Allah ya musu albarka. Kina ta buɗawa masifan zamanin nan, Allah Ubangiji ya tsare mu ya tsare zuriya. Dan gidan wane ke ga yana shaye shaye ko dan gidan wance da ya lalace, Allah ka shiryar da shi. Ki sassa su addu'a, ki dudduba dungal ina ne ake shiga matsala, ki dudduba, ki dudduba, ki ta sa addu'a. Wannan addu'an Allah zai taimake ki akan naki ayan. Sai ki duba kowane safiya idan an tashi, dan ilimin nan da kika yi, kira 'ya'yanki, akwai nasihar da zaki musu kowane safiya. Ku ji tsoron Allah, rayuwa ba ta da tabbas, wataƙila in rayu da ku, wataƙila ba zan rayu da ku ba, amma ku ji tsoron Allah. Wallahi ni ba mazinaciya ba ne, na nema muku uba na gari, na yi kaza, na yi kaza, ita musu nasiha da zai zauna musu ko bayan ranki. Muna ganewa? Tashi, malam wani an ce bashi da lafiya, wanki ya ɗauke su je su gaisa, kakanki bashi da lafiya su je su gaisa, wai wai a kina samun wani yana raka yarki ana zuwa. Bayan nan ta je makaranta ta dawo, tambaye ta me aka yi a makaranta, an yi kaza, an yi kaza, sai ki zauna da ita. Inda gizon yake tsaka kenan, ki zauna da ita. In kika zauna da ita, a matsayin mu da yaya mata, Allah ya sanya mana wani amana a jiki. Al'auran mu amana ce. Duk yarinyar da ta yi zina a rayuwarta ta lalace, ta ɗebo ruwan dafa kanta. Zina yana sa 'ya'ya su lalace, zina yana sa 'ya'ya ba za su zama masu albarka ba. Yi mata wannan huɗuban. Bayan kin yi ma yarinya wannan huɗuban, kina mata, sai ki ce to mace, abin da ba mu sani ba shine mace tana fa iya balaga ta yi haila a shekara 8. Muna gane wannan? Inda matsalar take kenan, mace tana iya balaga a shekara 8. Muna ganewa? Wannan shekara 8 ɗin idan ta fara haila, idan kin ga azumi ya zama farilla kanta ko? Haka ne? Ya zama farilla kanta. To sai ki gaya mata akwai wani jini da mace take yi. Ke kina ganin mu ba mu da kunya ne muke faɗa haka? Ke kina ganin kin fi mu kunya ne? Ki sace kuɗin miji, ki fito unguwa ki da mara ki dambe, a ganki a titi da mai mota kina faɗa. Yarki da za ki tsiratar da ita daga masifan duniya da na lahira da ikon Allah, in Allah ya sanya miki alkhairi a baki, ki ce kina jin kunyanta. Ba za ki zauna da ita ki jata a jiki. To mace wani lokacin in kina makaranta, in kika ga wani jini ya fito a jikinki, kar ki tsaya ki ce wannan jinin wani abu ne, kar ma ki wannan maganar. Ki samu malama mace, ki ce mata, malama, ni na ga wani jini a jikina. Kuna ji na yara? Kuna ji na? Kuna ji na ko? Na ga wani jini a jikina da ban san menene ba. Ba ciwo ba ne, dukkan mu nan da kuka gani, dukkan mu nan kowa tana wannan jinin. Muna ganewa? So in kika gani ba ciwo kika faɗi kika ji ba, kin ga jini ya fita da kanshi, ki nema mamanki ko ki nema yarki mace ko ki nema kawar mamanki ko ki nema malama a makaranta, ba ciwo ba ne. Muna ganewa? Halitta ce ta ya mace. Wannan idan ya fito, ke ce za ki koya wa yarki yadda za ta tsaftace kanta. Kin ga idan kin gaya mata haka, lokacin yarinya ta riga ta san menene, tana gani, tana gani, me za ta yi na farko? Za ta fara neman wanda zai taya ta. Ke kuma a matsayinki na uwa, ya kamata ki san wannan meye ne matsalar. Za a koya mata wankan tsarki. Muna ganewa? Yara ya kamata a koya musu wankan tsarki. Kanzu kamar waɗannan yaran ƙananan nan da kuke ganin su nan, baki san ko za ki rayu da su su kai wani wuri ba, koya musu wankan tsarki. Idan baki iya ba, nemo wata malama haka kawai ta organizing ɗin yara, ta riƙa koya musu. Wata rana ba za ki san wani amfani zai musu ba. Sai a koya musu wannan. Muna ganewa? Now, a cikin yanayin na haila, sai yarinya kullum muna faɗa, idan yarinya tana haila daga shekara, misali daga shekara 11, 12, yawanci masu haila shekara 8 ba a samun sa irin wayannan yanayi namu. Masu haila shekara 8 an fi samun sa a inda ake hutu. Saboda akwai wani abin da ake kira leptin theory da turanci. Shi wannan leptin theory ɗin da ake faɗa, wannan ɗin wani wuri ne wanda yake gina kitse a jikin ƴa mace. Yana gina kitse a jikin ƴa mace, nan da nan shi yake buɗe mace. Muna ganewa? Ya buɗe mace, mace ta yi girma nan da nan, nono a jikinta waye waye a jikinta ta yi girma. To wannan daɗi yana sa shi ya zo da wuri-wuri. To yawanci za ki samu irin yaran GRA, irin yaran za ki ga yarinya an ce shekara 10, sai ki ganta shekara kamar shekara 15. To irin wayannan yaran yawanci su suke yi. To amma ko ba komai yau kin sani dai yarinya za ta fara haila shekara 8 za ta iya farawa. Mun gane ko ba mu gane ba? To wannan yanayin yanzu in kika zo yarinyar ki daga shekara 11, 12, 13, 14. Salwa. Yarinya daga shekara 11, 12, 13, muna ganewa? 11, 12, 13, 14, normal state ɗin haila ko? Idan ta kai shekara 14, muna ganewa? A matsayin ki na uwa, shekara 14 baki ganta da nono ba, baki ganta da gashi a jiki ba, wannan ya nuna miki ke da baki jata a jiki ba, dole ki zamanto kina kulawa. In ba yau ba baki san wannan ba. Shekara 11, shekara 12, shekara 13, shekara 14 za ta iya haila. Shekara 14 idan baki ga wani alamu na balaga a jikinta ba, ba nono, ba gashi, ba komai, to ki nema likita. Mun gane wannan karatun? Ki nema likita, ki ɗauke ta je likita. Wannan watakila tana da hormonal imbalance ko wani abu ya faru da likita zai duba ta a gane me matsalar.